Mutanen jihar Zamfara, kun ji kunya. A ganin da na muku a wajen convention jiya, kun bani kunya. Mutanen jihar Borno, na ji kunyan ganin ku da irin abin da naga kuna yi a wajen taro jiya. Mutanen jihar Kebbi, wallahi kun ji kunya. Haka mutanen Sokoto, haka mutanen jihar Plateau, wallahi tallahi kun ji kunya. Haka mutanen Bauchi, wallahi kun ji kunya. Zan fara magana akan mutanen Zamfara. Babu inda rigimar kidnapping yayi ƙarfi irin jihar Zamfara. Kamata yayi jiya mutanen Zamfara ku yi amfani da wata dama a wajen wannan taron. Wata dama za ku yi amfani da ita? Ku zo ku nuna wa duniya halin da kuke ciki. A jiya kun sani duk wani babban gidan jarida da yake duniya ya kasance a wannan wajen. Haka duk wani babban gidan jarida da yake Afirka ya kasance a wannan wajen. Haka duk wani babban gidan jarida da ke Najeriya da manya-manyan kungiyoyi sun kasance a wajen wannan taron. Me ya kamata ku yi? Shine ku zo iya rigunan ku za nuna wa duniya da tutar da za ku ɗaga cewa kuna cikin damuwa, kuna buƙatar shugaban ƙasa ya san halin da yankinku yake ciki, idan ma gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun da kuka zaɓa ba sa gaya masa. Mutanen Maiduguri, kwanan nan bam ya tashi a jihar ku. Boko Haram na ƙoƙarin ta zama sabo. Kamata ya jiya a wajen wannan taron, a iya rigunan da za ku sa, ku saka riguna ku yayyaga, ku shashafa musu wani abin da yake nuna kaman jini ne na cewa ku yankin ku yana cikin damuwa. Eh, kun ji kun zo taro, amma ku yi amfani da taron ku isar da wani sako na cewa kuna buƙatar a kawo al'ummar ku, talakawan ku ɗauki. Amma ba haka kuka yi ba. Misali, wayannan 'yan jihar Borno ne, ba wanda ya kai ku tiƙar rawa a wajen. Babu wanda ya kai ku tiƙar rawa da nuna cewa al'ummar ku na cikin farin ciki, ba abin da yake damun ku. Ku ƙasa ta zauna lafiya, jihar ku lafiya, ba a kashe ku, kuna goyon bayan wannan gwamnati ta ci gaba da mulki ana zalunta ku. Mutanen Zamfara, ya kamata jiya ku nuna wa duniya halin da kuke ciki a rigunanku da yanayinku da maganarku da kwalayen da za ku ɗaga, ku mai da abun protest, ku gaya wa duniya ku fa kun ji kuna tare da gwamnatin nan, amma fa ga halin da kuke ciki. Idan gwamnan ku bai isar da saƙon ga shugaban ƙasa, bai isarwa ga manyan gidajen jaridun da duniya za su gani, a jiya ya kamata ku yi amfani da dama ku gaya wa duniya cewa ku fa kashe muku yan uwa ake da 'ya'yanku. Kamata ya ku yi amfani da daman ku faɗi cewa ku fa akwai wanda ma ba sa iya kwana a ƙauyukansu, an tashi ƙauyukan, kidnappers su suke da iko a wannan garuruwan. Amma kun zo kun yi taro, kun nuna wa duniya ƙasa ta zauna lafiya. Sai ni da nake zaune a Abujan, inda nake babu abin da zai kawo min hari, ba abin da zai same ni. In na fito na yi magana, sun ce ba ma ƙaunar arewa, sun ce mu maƙiyan arewa ne, sun ce mu muna yi dan aljihunmu ne. Amma kuma jiya sun cika Abuja babu masaka tsinke. Idan ka fita a Abuja jiya a mota, in zaka je gun da ya kamata ka je a minti 5, zaka iya awa 5 baka je ba saboda tsabar taron yan arewa. A taron da aka yi jiya, ina rantsuwa da Allah, a cikin kashi 100, kashi 80 wallahi yan arewa ne. Kuma a yan arewa mutane ne wanda majority su ne yan comment section, wanda in kai bidiyo za zo su ci mutuncinka, su tozarta ka, su ce ai kai munafiki ne, kai makiyin arewa ne. Wanda wannan gwamnatin da ta yi sakaci tana da damar da za ta tsayar da wannan ta'addancin, bata tsayar ba. Tana da damar da za ta hana sace mutane, bata tsayar ba. Tana da damar da za ta sa a daina Boko Haram da ISWAP a arewacin Najeriya, bata yi ba. Su ita ce suka zo suka ƙara bata goyon baya da mubaya'an cewa sun gamsu da tsarin mulkin ta, suna so ta ƙara zarcewa ta sake shekara 4. Amma fa mu fitowa muka yi muka ce ba mu gamsu ba, amma kuma sun fito sun ce mu makiya arewa ne. Su an ɗauki 10,000 an ba su, an zo an zube su suna kwana a titi. Wanda ya ba su 10,000 nan, mu kuma yana kiran mu ya ba mu miliyan 10 akan mu daina abin da muke, ba mu karɓa ba. Amma kuma an ce mu ne makiya arewa, mu ne muke yi dan aljihunmu, mu ne ba ma ƙaunar talaka. Jama'a, da Allah mu zama masu adalci. Ni ba barin ƙara gaya muku a wannan bidiyon dalilin da ne yadda waɗannan mutanen su ne yan comment ɗinmu. Jiya da na bi wajen da na sauke glass ɗin motata, wallahi idan na haɗa ido da mutum 10, wallahi mutum tara sun sani. Duk inda na bi ihu ake, "Gaje tam, gaje tam, gaje tam." Sai in ce musu, "Ya ina kuka san?" Ai a TikTok muka san ku, muna muku comment. Wannan maganar da zan yi akan wayannan bayan Allah tana da matuƙar muhimmanci. Wayannan mutanen da suke kwance a nan, majoratin su, ban ce duka ba, su ne yan comment section. Me yasa na ce su ne yan comment section? Ina da hujja da dalili. Jiya an yi taron convention a nan Abuja, a wanda mu kowa ya sani a Abuja muke. Na fito wannan hanyar taron convention din, zan tafi wani waje sabgogi na, inda na sauke glass ɗin mota na. Wallahi idan na haɗa ido da mutum guda 20, sai kaga mutum 18 sun san da sun kira sunana. Wallahi in na haɗa ido da mutum biyar, Sai kaga mutum huɗu sun sanni kuma sun taso da gudu sun zo: "Aminu J Town, ai muna ganin ka a TikTok, muna maka comment, kaza yayi kaza, kaza yayi kaza." Sai in ce, "To me yasa kai baka bidiyo in ganka?" "A'a, mu yan comment ne, a comment section muke." A nan na gane wayannan mutanen da suke nan su ne masu zuwa su mana comment. Idan mun yi posting mun ce arewa babu tsaro, an kashe mutane a Zamfara, Sokoto da Katsina, jihar Filato da jihar Kebbi, abin ya dawo jihar Bauchi da Maiduguri, sai su zo su kafe musu ce mana mu munafukai ne, yan hasada ne mu, bakin ciki muke yi, siyan mu aka yi, mu karnukan farautan yan siyasa ne. Amma fa su an ɗauko su jiya an kawo su Abuja akan 10,000, wanda da daddare na fito daga Wuse 2 zan tafi gida, na biyo filin Eagle Square, tun daga kan Maitama Junction, ka bi wajen Central Mosque, ka bi wajen CBN Junction, babu inda ba mutanen nan ba ne akan titi suna kwance a wulakance, a kaskance, akan ₦10,000. Wasu an ba su 20,000, masu kima da daraja su ne ake ba su ₦30,000. Sun zo sun kwanta a titi suna ƙara jaddada mubaya'ansu da farin cikinsu da goyon bayansu ga wannan gwamnati. Amma mu idan mun fito mun yi magana akan a gyara, su suke zuwa su zagi iyayenmu, su ce mana 'yan hasada, kwangila muka karɓo. Wa'anda suka kira ku suka ba ku 10,000 ko kuka kwana a titi a wulakance, mu ba suna iya kiran mu su ba mu miliyan 10 mu ki karɓa, su ce mu daina fitowa muna cewa ƙasa babu tsaro, mu ki. Mun fa san inda za mu je mu karɓi kuɗin da ku ba za ku iya zuwa ku karɓa a gunsu ba. Amma muke iya fitowa mu ce ƙasa babu tsaro, mu yi maganar da muka ga dama. Amma kuma ku ne da kuke iya zuwa akan 10,000 ku kwana a titi, ku kuke zuwa ku kafe muku ce mana wai mu munafukai ne, yan hasada ne, aljihunmu muke yi wa aiki. Wanda ina da rantsuwa da Allah, da za ku samu damar da muka samu, a cikin dama ta kala 100, a ɗauki dama ƙwaya ɗaya da nake da ita a baka, wallahi sai ka yi taɓarar da ni ba zan iya yin ta ba. Wallahi, wallahi sai ka yi abin da ba zan iya ba. Jama'a, da Allah mu zama masu adalci, da Allah mu zama masu adalci. Mu ma fa a yanzu muna da